أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Yusuf. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 101 daidai cikin Suratul Yusuf. Mun tsaya aya ta 100 jiya, kannan mun fahimci abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi ga iyayensa, ya ɗaukaka su, su kuma sun ƙara mutunta ɗansu. Domin mutunta ɗa da mutunta iyaye aba ce da shari'a take so. Ba ka miƙa hannunka kawai ka naɗe suka ce kawai don kana da ɗa, ɗanka baya buƙatar wani mutunci a wurinka. Kakan mutunta ɗanka inda ya samu kansa na daraja, ka daraja shi, ka mutunta shi, domin wannan shi zai sa al'umma su masu mai da shi mutum. Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam ya faɗi, ya yi gaisuwa ga shugaba Azizu na gari. Matarsa ta yi, ‘ya'yansa ga baki ɗaya kowanne a cikinsu ya faɗi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ga cika na alkawarin Allah, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala la yukhliful mi'ada. Alkawarin annabawa wahayi ne, bi ma'ana mafarki na annabawa wahayi ne. Idan annabin Allah ya mafarki, wahayi aka yi ma. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala idan ya yi wahayi ya tabbatar da magana, alkawarinsa ne. Shi kuma alkawarin Allah tabaraka wa ta'ala ba a saba masa. Duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ce zai samu, sai ya samu. Wannan abin da ya gani cikin mafarkinsa ya tabbata. Ya fahimci waye ranar, ya fahimci waye ake nufi da wata, ya fahimci suwa ake nufi da taurari. Yanzu ni'ima ta cika. Cikin wahalhalu da kunci na rayuwa da halin rashin tabbas da gwagwarmaya ta rayuwa, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya tabbata a garin Misra. Ya zan shugaba mai iko, tattalin arzikin Misra yana hannunsa. Maganar talauci da wahala da kunci an ɗauke masa. Yanzu sai dai wanda zai taimakawa, ba wanda zai taimaka masa ba. Ya kai wani matsayi na rayuwa wanda wannan sharrin da aka yi masa a baya ba za a iya yi masa ba. Yau babu wata mace da za ta rugo a guje ta yi masa abin da ta yi masa a baya, domin ya zama daga cikin mutanen gari mai mulki mai kuma ƙarfi. Ga annabtaka Allah Ubangiji ya bashi, ga ilimin fassara mafarki Allah ya sanar da shi, ga ni'ima ta 'yan uwa Allah Ubangiji ya zo masa da su. Yau ya waye gari ba shi kaɗai yake zaune a garin Misira ba, dukkanin 'yan uwansa suna zaune. Mahaifinsa yana zaune, matar mahaifin tana zaune. Sanadiyarsa sun taso daga ƙauye sun dawo cikin birni. Wata ni'ima da ɗan adam yake nema a duniya, Allah ya cika masa ita. Abu guda ɗaya ake buƙata gurin ɗan adam lokacin da Allah ya masa ni'ima shine ya gode. Wannan godiyar ta fi komai wahala. Mukan yi haƙuri akan musiba, amma mu kasa yin godiya akan ni'ima ta Allah tabaraka wa ta'ala. Mafiya akasarin ɗan adam in aka yi masa ni'ima kaucewa muke yi, sai ka tarar mun nuna butulci, sai mu yi amfani da wannan ni'imar da Allah ya mana wajen saba masa. Allah ya baka dukiya da ƙarfi domin ka taimakawa al'umma kuma ka ƙarfafa addini, sai ka yi amfani da ita wajen cutar da mutane. Saboda Allah ya ɗaukaka ka, sai ka danna na ƙasa ka cutar da shi. Saboda Allah ya baka dukiya, maimakon ka taimaka al'umma sai ka yi amfani da wannan dukiyar wajen saɓan Allah. Za ka iya shaye-shaye da ita ko ka sha giya, za ka iya zina da ita ko kuma wani abin da ya kama da haka, amma ba ka iya taimakawa addinin Allah da shi, ba ka iya taimaka al'ummar da suke buƙata, ba ka iya ba mutum abinci ya ci, amma kana iya siya masa kayan maye ya sha. Ka manta da wanda ya baka nemar Allah ne, kuma shi Allah ya baka ita ne don jarabawa. Wannan jarabawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya ma, ka ci jarabawa ko baka ci ba? Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ga cika ta ni'ima.
Za mu koyi wani abu wurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wa ɗan adam ni'ima, to mai ɗan adam zai yi? Duniya kuma cike take da ni'ima, kuma cike take da ni'ima. Duk abin da ka gani a rayuwarka, in ba ni'ima ce Allah ya ma dan ka gode, ko kuma Allah ya jarrabe ka ne dan ka yi haƙuri. Kowane da godiya da haƙurin yana kai mutum aljanna, kowane a ciki. Babu wanda godiya ta ni'ima take kai shi wuta, babu wanda haƙuri akan musiba take kai shi wutar jahannama. Gabaki dai aikin 'yan aljanna ne yin haƙuri da kuma yin godiya. Farin ciki da abin da Allah ya baka shine kai iya ƙoƙarinka ka tabbatar baka saba Allah da wannan abin da Allah ya baka ba. Wannan shine ka zama cikakken mutum. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yi kuwa yayi, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangiji yi kuwa yayi, ba faɗa maka kawai ake ba. Allah ya ce shi ubangijin naku yi kuwa yayi, yayi wata irin sanarwa aka kamar a tara kowa duk halittu. Allah yayi wani yekuwa ya sanar, la in shakartum, inda ya kun gode, la azidannakum, sai na muku ƙari. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana ma ƙarin ni'ima ne akan godiyar da kai masa akan wannan ni'imar. Bautawa Allah shi kaɗai kuma rashin shirka da shi yana daga cikin godiya ta ni'ima na Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin ka yarda Allah shi kaɗai ya baka, kuma za ka bauta masa shi kaɗai. Hatta bautar da muke yi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya faɗa maka ni'imar da ya ma. Ƙur'ani cike yake da wannan. Allah ya ce ban yi ma kaza ba, ban yi ma kaza ba, ban yi ma kaza ba. Idan ka ɗauko Ƙur'ani daga farko har ƙarshe, cike yake maƙil da ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Wa'annan ni'imomin baka isa kai wa kanka ba. Daga ni'imar idanu, ni'imar hannuwa, ni'imar ƙwaƙwalwa, ni'imar komai da komai da kake ta kallo, bakinka, hatta shafataini sai da Allah ya ambata maka shi. Allah ya baka labba guda biyu, Allah ya baka harshe, Allah ya maka wata irin halitta. Allah ya ce fi ahsani taqwim, halittarka ta saba ta kowa, halittarka ta yi kyau, ba mummunan halitta kake da ita ba. Kana da komai an ajiye maka ita inda ta dace. Babu wani abin da aka ajiye a jikinka wanda za ka zo ka ce ya kamata a ce an maka ita. Ba wanda ya ce ya kamata a ce hancin ɗan adam a saman kayaki, ba wanda ya ce ya kamata a ce hannaye suna baya. Allah Ubangiji ya halicce ka akan daidai ta inda za ka fuskanci duniyarka kuma ka more ta. Wa'annan ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma su ne Allah yake tuna maka su a kullum dan ka fahimci Allah ya cancanci ka bauta masa shi kaɗai kuma kar ka shirka da shi. Wannan ita ce ake buƙata wurin ɗan adam. Allah Ubangiji mana jagoranci. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, Allah ya masa ni'ima. Ga magana da zai faɗa, mu ji addu'arsa, mu ji me zai gaya Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Allah ya mana albarka. To Allah ya mana jagoranci. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi. Ya ce rabbi, ya Ubangiji na, kad ataitani min al-mulk, ka bani daga cikin mulki ba gaba ɗaya ba. Wannan tabi'idiyya ce min ɗin wani sashe na mulki Allah ka bani, domin mulkin gaba ɗaya na waye? Na Allah ne. Qulillahumma mi malikal mulk. Allah shine wanda ya mallaki mulki, da haka mulkin na hannun Allah. Tu'til mulka me man tasha. Allah ka ɗauki mulki ka ba wanda ka so, shi Allah ne yake yi. To da haka daga cikin mulkin da Allah ke ba mutane sai aka ba Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam.
Ya ce ya zo yi itirafi a gaban Allah, rabbi ya Ubangiji, kad ataitani minal mulki, ka bani daga wannan mulki. Ku gane ya zan mulki ne daga kasancewarsa bawa a garin Misra. Bawa ne shi, sayar da shi aka yi a wulaƙance, yau kuma yana da mulki. Yake ƙara gaya Allah, Allah ka mun, Allah ka yi mun. Waɗannan ƙididdiga ni'imomin Allah shi ake so mutum ya rinƙa yi kullum. Ka tuna me Allah ya ma. Za ka ji mutum ya ɗora hannu a ka yana wayyo Allah, ya manta me Allah ya mar. Mace za ka ga tana ta kuka ta ce ita mijinta mutumin banza ne, amma ta kasa lissafa ayyukan alherin da mijinta ya mata. Haka namiji zai ce ya auri matar banza amma 'ya'yansa 8. Ya manta wasu abubuwa na alheri da ya faru tsakanin shi da ita. To lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yake maka jarrabawa, to kuma sai ka tuna Allah tabaraka wa ta'ala akwai abubuwan da ya ma. Akwai wani daga cikin magabata wanda yake da 'ya'ya 100 kamar da malamai suke faɗa, sai da 60 suka mutu a shekara guda. Amma abin da yake faɗa aka ce to sun mutu, ya ce to ai da Allah ya bayar. Shi abin da yake tunawa shine Allah ya ne ya bayar, ba yana tuna ya karɓe ba, yana tuna ya bayar ne. Lokacin da Urwa ibn Zubair aka yanke masa kafarsa, abin da kullum yake tunawa ai da kafa biyu gare shi. Ba yana kallon rashin kafa ba ne, a'a ai da Allah ya bashi guda nawa? Guda biyu. To wannan guda biyun da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka, me yasa ya baka? Ai ni'ima ce. Kada ka manta da ni'imar da Allah ya ma. Mulki ni'ima ce. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam cikin ni'ima ta Allah, Allah ce wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahul mulka. Annabi Dawud ya kashe Jalut, Allah ya bashi mulki. Shi ma Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, Allah ce wa warisa Sulaimanu me Dawud. Suleiman ya gaji Dawuda a wannan mulkin da annabtaka. Bilkisa yadda kuke cewa mai gadon zinari, lokacin da tsuntsu huda huda ya je ya ce kai inni wajadtum mura'atan tamlikuhum wa utiyat me min kulli shay'in wala ha arshun azim. Na ga wata mata ita take mulkarsu, an ba ta komai, ga wani narkeken gado da take da shi, ban taɓa gani irinsa ba. Da haka mulki ni'ima ne, kuma mulki daraja ce. Amma za ku yi mamaki duk yadda mulki yake ni'ima. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne kansa ya tambaye shi ya zaɓi wani irin annabi zai zama. Zai zama malakan rasulan ne ko zai zama abdan rasula? Ya zama manzo ne wanda yake da mulki ko kuma manzo ne bawa tsantsarsa? Sai ya zaɓi ya zama abdan rasula sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah yana ji da wannan sunan, ka kira shi wa Abdullah, ka ce da shi bawan Allah. To shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala in yayi izafa bawa zuwa gare shi ba ƙaramin daraja shi ba, ya ce wa ibadur rahmani, bayan Allah mai rahama. Wa'annan bayan Allah mai rahama Allah yake kira su nawa ne. Kuma duk da haka kada ku manta mulkin ni'ima ce, duk da akwai fitina a cikinta. Idan aka neme ta tana zuwa da fitintunu. Manzon Allah yake cewa innakum la tahrisuna alal imara wa satakunu nadamatan yawmal qiyama. Kwaɗayin mulki kuke yi, za ta zama muku nadama ran tashin alƙiyama. Mulki amma fa ni'ima ce. Kuɗi wannan da kuke kallo ni'ima ce babba, amma tana iya kai mutum wutar jahannama, kuma tana iya kai mutum aljanna. Mulkin in ka yi ta irin nasa Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam za ta kai ka aljanna. Kai mulki irin nasa Annabi Dawuda za ta kai ka aljanna. Kai mulkin mutanen kirki sai Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam za ta kai ka aljanna. Idan kai wani mulki saɓanin wannan, kar ɗauki wata hanya da ba ta addini ba, sai ta kai ka wuta.
Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Allah ya mana jagoranci ya Allah. Allah ya mana jagoranci. Wato Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana ƙara tabbatuwa Allah kad ataitani min al-mulk, ka bani daga mulki Allah. In Allah ya so ba zai baka ba. Shi yasa ka samu mulki Allah ne ya baka. Shi yasa saboda illan mulki manzala ke cewa inna la nu'ti hadha al-amra man sa'alaha wala man harasa alaiha. Wanda ya fito ya roƙo ya ce mu bashi mulki, ya ce ba za mu baka ba. Wanda ya nuna kwaɗayi a kanta ma muka fahimci kwaɗayi yake ce ba za mu bashi ba, sai mu ɗauka mu ba wanda baya so. Cikin magabata akwai wanda ya zo ya samu wani sarki ya ce dalla ina so kamun wani alfarma guda ɗaya. Ya ce mecece? Sai ya ce ka cire ni kan mulkin da ka bani. Sai ce ka zo da dalilin da yasa ba zan cire ka ba. Dalilin da yasa ba zan cire ka ba ka zo da shi. Mutumin ashe da gaske yake, ya kuma ɗaukar lokaci. Aka zo wata gaba ta rayuwa sai zo ya ce da shi yana da wani hadisi, ya ka masa isnadinta ya kai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kofi ya inganta ba, amma yadda labarin yake, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka roƙe shi da Allah aka rantse masa akan abu ya ƙi, to akwai matsala tashin hankali a kansa. Ya ce eh haka ne. Ya ce na haɗa ka da Allah ka cire ni. Sai ya shaƙe shi ya cire shi, saboda su ba mulkin ba ne yake idanunsu. Ya ce rabbi kad ataitani min al-mulk, ka bani daga cikin mulki ya Allah, wa allamtani min ta'awil ahadis, kuma Allah ka karantar da ni, ka koya min daga cikin fassarar mafarki mafarki, ba kowanne ba, akwai wanda na iya ya Allah. Domin fassarar mafarki idan kana da ilimin cikakke, to an samu wani mutum wanda zai iya warwarewa al'umma matsalolinsu. Domin ana nuna mana matsalolinmu a cikin me mafarki, kuma ana nuna mana warwarewa matsalolinmu a cikin me mafarki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda Jarir ibn Abdullah yake faɗa, idan aka yi sallah ta asubahi sallallahu alaihi wasallama yana fuskantar al'ummarsa ne ya tambaye su bayan an yi sallar waye mafarki a fassara masa, saboda mahimmancin me mafarki. Shi yasa mafarki kan mu ɗauke shi da wasa, duk da a yanzu kamar mun tattaro abin gaba ɗaya mun watsar. Manzon ke cewa annabtaka ta tafi sai mu basharati, sai wasu abin da suke mutane bishara. Menene mu basharati din? Shine mafarki na gari. To mu kuma yanzu ba mu damu ba da wane ya mafarki ba, shi ma bai damu da ya mafarki ba, wancan bai damu ba. In ka ga mutum ya damu a mafarki, to ya ga wani katon aljani ya biyo shi a ciki. Amma ya mafarki wanda yake buƙatar fassarar da zai ceci al'umma, yawanci ba mu damu da shi ba. To da haka mafarki na gari ka iya fassara shi ba ƙaramin ni'ima ba ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake ba wanda ya zaba. Shi yasa Annabi Yusuf yake cewa wa allamtani, Allah ka karantar da ni min ta'awil ahadith, ka sanar da ni daga cikin fassarar mafarke mafarki. Na iya wannan fassarar mafarkin ce ta fito da shi daga ina? Daga cikin firzina, batin da an aje shi ana so a manta da shi har abada. Wannan fassarar mafarkin, wannan ilimin shine ya sabbaba aka ɗauki mulkin garin mai Misira na tattalin arzikin ƙasa aka bashi. Wannan fassarar mafarkin shi yasa ilimi yana da matuƙar mai amfani. Wai ka zauna ka ce kai baka da ilimi ko ka ce an wuce da kai, a'a, shi ilimi ba shi da lokacin da yake tsufa. Ba a tsufa a ce ba ilimi ba, ana yin ilimi kullum kuma yi ake. Ba a cewa yanzu an gaji an daina, kullum yi ake. Fadirar samawati wal ard, yanzu yana so ya faɗa maka waye Allah, domin shi Allah daga lokacin da kake magana a kansa sai ka ƙara girmama shi. Shi yasa ku gane baka cewa Allah ba ni kaza kawai, a'a a'a a'a, eh Allah ne ka da ka faɗa wa Allah waye shi. Shi yasa ana so Allah ka yabe shi ka kuma jinjina masa. Ba shi muke a cikin suratul Fatiha ba. Idan ka ce alhamdulillah rabbil ce hamadani abdi, arrahmanir rahim sai Allah ya ce asna alayya mi abdi. Ka ce maliki yawmiddin sai ce majjadani abdi. Idan kana mu'amala da Ubangijinka ka kira sunansa ka ƙara kambama shi, shine Allah.
Ka gane don ka kamba ma shi fa ba zai ƙara masa wani abu ba, in ma ba kai ba ba zai rage masa me ko, amma Allah ya faɗa maka ga yadda yake so ka ma'amalance shi. Shi yasa cikin faɗin sai ke cewa faɗirin samawati, shi Allah wanda ya ƙirƙiri sammai bai kwaikwaya gurin wani ba. Shi da kalmar faɗirin samawati, wanda ya ƙirƙiri sammai, ƙirƙirar ta yi, ba yana magana akan khaliquha ba, don wanda aka ce da kai faɗir ya ƙirƙire ta ne ba tare da an kwaikwaya gurin wani ba. Shi ne Allah. Da sabban da ƙasar ba a taɓa ganin wata halitta irin ta ba kafin halittar Allah. Akwai ma wata halitta kafin halittar Allah? Babu. Allah shi ya halicci komai, shi kuma ba halitta ba ne. Allah yana nan. Ƙwaƙwalwarka ce inda aka halicce ta, iya abin da aka ce ta gani za ta gani, iya ilimin da za ka gane shi za ka gane. Shi yasa idan ka fara bayani akan zati na Ubangiji, in kai zurfi akwai inda ilimin ka zai tsaya, baka isa kai gaba ba. Da ka jira manzanni su ma bayani waye Allah, ka jira Allah ya faɗa maka shi ɗin waye shi. Amma akwai tabbas da ka santa shi ne kana rayu kuma kana duniya aka ka samu. A matsayin ka na ɗan adam ka san samar da kai aka yi, to wanda ya samar da kai shine Allah. Shi kuma iliminka akwai inda in ya kai sai ya tsaya, dole ka jira Allah ya faɗa maka waye shi. Shi yasa idan Allah ya ce da kai haka nake, sai ka tsaya iya nan. Ba a so kai gaba, ba a so kai baya, ba a so kai kanikanci, don kwakwalwarka ba ta isa ta gano Allah ba sai abin da Allah ya faɗa maka a kansa. Sanin Allah ne kaɗai jahilci yake zama ilimi. Ka jahilci abin da Allah bai faɗa maka a kansa ba sanin sa ne. Da duk abin da Allah bai ce da kai haka yake ba, in ka ƙi sanin wannan to shi ne ilimin Allah. Amma ka yi ƙoƙari ka san wasu abubuwa wanda kai ka ƙirƙiro su, kana so ka ce haka Allah yake, kuma kayawa Allah ƙarya, domin laisa ka mislihi shay'un, babu wani abin da ya kama da Ubangiji, ba a yi shi ba. Da haka daga lokacin da kake so ka kira Allah, ka yabi Allah ko da Hausarka, ka faɗa masa wasu abubuwa manya-manya. Allah in babu kai wane ne ya Allah? Allah kai ka halicce ni, kai ka bani abinci, kai ka bani abin sha, kai ka min kaza, kai ka min kaza, in na yi kaza kai ne, in ban yi kaza ba Allah kai ne, in kaza ya faru Allah kai ne. Kana jinjinawa Allah, kana faɗin abin da Allah ne yake ba kai saka wa kanka ba. Ka ce Allah duk wata ni'ima da nake tunƙaho da ita Allah, Allah kai kai min, in ba kai ba Allah wa zai min? Ban isa in yi wa kaina ba, dan adam bai isa ya min ita ba, Allah kai ne kaɗai za ka iya yi, kuma bayan kai babu wani Allah. To kuma Allah na zo gare ka, wannan dai ni'imar a ƙara ta. Shi kuma Allah baya so ka ce ya isa, bai isa ba, ka ni ce Allah ya ƙara, domin Allah yana da su ba su da adadi. Kuma Allah in ya bayar da su ba raguwa yake yi ba. Kai ne bil'adama in ka ɗauka ka bayar abin ya me ya ragu, shi kuma Allah in ya bayar ba raguwa suke ba, domin sunansa wa Allah, shi ba mutum ba ne. Ya ci gaba da yaban Allah ke cewa faɗir samawati, Allah wanda yake ya ƙirƙiri sammai wal ardi, ya kuma ƙirƙiri ƙasai. Kaga yanzu ya yaba Allah ko? Sai ce to anta waliyi. Wannan Allah da kai ka samar da sammai da ƙasai, ya ce Allah kai ne majibinci na, da kai nake ji. Don ka ji ka ce Allah kai ne waliyi na, Allah da kai nake ji, ni bayan kai ba na ji da kowa. Duk waɗannan matakan da na taka a rayuwa Allah kai ne, da kai nake ji Allah, domin kai ne waliyina. Duk inda na kai ƙasa Allah kai za ka ɗago ni. Duk inda nake neman taimako Allah kai za ka taimaka ma. Ya Allah duk waɗanda suke so su cutar da ni Allah kai ne inda zan jingina zuwa gare shi, domin kai za ka cece ni. Waɗannan duk su ne ma'anar wali. Allah shi ne majibincinka, bayan shi ba ka da wani. Idan kana tafiya a doron ƙasa kana ji a zuciyarka kana da Allah, domin ka yarda da alaisallahu bi kafin mai abda, ka yarda Allah ya isan ma, bayan shi akwai wani ne. Kai da kake da Allah ai baka jin komai, tafiya kake cikin ƙarfi.
Tafiya kake cikin takama a duniya, wato tinƙawonka guda kana da majibinci. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ne ila nur. Domin Allah shine waliyi na waɗanda suka yi imani. Yukhrijuhum min az-zulumati ila nur, yana fitar da su daga duhai ne zuwa ga haske. Ba duhu ake shigar da su ba, cikin haske Allah ke shigar da su. In kana cikin bala'in jahilci, Allah ya fito da kai kawo ka cikin haske na ilimi da kuma sani. In kana cikin duhun talauci, sai a shigo da kai haske na arziki. In kana cikin duhun bata, sai a shigo da kai hasken shari'a. Wa yake wannan? Amma wallazina kafaru fa awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila zulumati. Su kuma waɗanda suka yi kafirci, ba su yadda da Allah ba, su je can su riƙi wasu abubuwan da ake bautawa Allah wanda ba Allah ba, su suka riƙa waliyansu. To su je su kuma ba su isa su kai su gaci ba, sai dai su fitar da su daga me haske su kai su cikin duhu. A matsayin ka na ɗan adam, ka fahimci akwai wanda yana ɗaura ka akan daidai, akwai kuma wanda wallahi kan halaka yake ɗaura ka. Shi da ke cewa anta waliyi, Allah kai ne majibinci na fi duniya, a wannan duniyar duk gwagwarmayar da aka yi, ya Allah, Allah ai kana tare da ni ne. Shi yasa ka daina tunanin kwakwalwarka, ba kwakwalwarka bace ta yi. Duk da Allah ya baka ƙwaƙwalwa domin ka yi tunani da ita, ka yi tunani da ita, ka yi amfani da gabanka, ka cimma abin da Allah ya kaddara ma, kan nan ka buɗe baki ka gode wa Allah, domin Allah ne ya ma shi. Kar ka zama ƙaruna, ya samu arziki, ƙala inna ma utituhu ala ilmin indi, ya zan ya rasa fahimtar ya aka yi arzikin ya zama mallakarsa, sai yake ganin ƙarfinsa ne da dabarunsa da iliminsa da gwagwarmayar ƙwarewa a cikin kasuwa, shi yasa kai wannan gacin, amma ina bai fahimci waye Allah ba. To amma wanda ya fahimci Allah, duk abin da ya samu ya yadda wannan abin daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala ne, kuma Allah ne ya masa. To shi sa Annabi Yusuf yake cewa anta waliyi, Allah kai ne majibinci na, da kai nake ji, fi duniya, a wannan duniya, wal akhira, da kuma ranar lahira. Ƙarshe dai in na mutu na bar duniya, Allah da kai ɗin da na jingina, kai ne komai Allah. To shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yadda Allah shine majibincinka, wallahi Allah yana fitar da kai daga duhu ne zuwa me haske. Ranar tashin alkiyama kai dai ka san ba zai ɗauke ka ya kai ka cikin zulumatin niyar ba, a'a, zai shigar da kai cikin nurin janna ne, ka shiga cikin aljanna. Domin Allah tabaraka wa ta'ala baya jefa bayansa na shi a matsayinsa na mai rahama ya sa su a cikin wutar jahannama, sai waɗanda suka saba masa, suka yi wa shaiɗan mai biyayya, suka yi wa zuciyarsu mai biyayya, suka saba wa tanzili, suka yi abin da ransu yake so. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ga inda ya fi dacewa da ku, ku je can ku shiga. Allah ce dama mun sani waɗanda suke aula biha me siliya, wanda suka fi cancanta shiga ta. Allah ce mun san su, kuma ga su sun kauce mun, shi kenan su shiga. Ba mai ce da kai maraba da kai. Ya ce anta wali, kai ne majibinci na fi duniya, a cikin wannan duniyar, wal akhira, kuma kai ne majibinci na a lahira ya Allah. Duk wannan abin da yake faɗa, abu ɗaya yake buƙata a wurin Ubangiji babba. Ya ce tawaffani musliman, Allah ƙarshe dai ka kashe ni ina musulmi. Ya ce Allah ka kashe ni ina musulmi. Shi ne umarnin da aka yi mana, kada ka yadda ka mutu face kanawa musulmi. Wala ta mutunna illa mai musulmi. Ce Allah ce wallahi kada ka sake ka mutu sai kana musulmi. Duk yanda aka yi matsayinka na ɗan adam, duk abin da zai faru a duniya, ka tabbatar mutuwar ka kayi ta ne akan musulunci. Amma fa ya haƙuri, wallahi rayuwar akwai masu satar imani. Manzala ke cewa fitanu ka kifa illailil muslim yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Yace na hango ta fitina, in ji manzon Allah, kai ka ce yankin duhun dare ce haka take. Mutum zai wayi gari mumuni, kafin gari yammaci ya zama kafiri. Wani kuma har yammaci wallahi yana mumuni, amma kafin washe gari ya zama kafiri. Me ya faru? Ya bi dinahu bi ardin min duniya, yana cinikin addininsa saboda dan wani abu da zai samu a duniya. Duniya ta bashi wani abu, ya musanya duniyarsa da lahirarsa. Ya miƙa lahirarsa ya karɓi duniya. Ita kuma duniyar mata'ul gurur ce, ruɗi ne, ƙarya ce a cikinta. Ka saki gaskiya ka kama ƙarya, ka saki daidai ka kama abin da yake kuskure ne, ka saki wacce take faniya ita ce duniya, karewa take, ka bar wacce take ita kuma baƙiya wanzajjiya ce. To da haka Allah da yake cewa kada ka sake ka mutu face kana musulmi, sai ka gane akwai wasu abubuwan da za su iya ɗauke ka daga mutuwa a musulman. Shi ke shiɗan na nan ya sa ka a gaba sai ya raba ka da addini wallahi. To kai kuma a matsayin ka na ɗan adam sai ka yi iya ƙoƙarin ka, ka jure, ka tabbatar baka mutu kana ne kafiri ba. Ya za a yi kai haka? Sai kana da ilimin menene wanzuwa ma a cikin musulunci. Baka san ilimin musulunci ba, komai zai iya kwashe ka. Yanzu nan wani zai zo, shaidan ya turo shi da siffar mutum, da siffar mutumin kirki, ya yi maka wata huɗu ba ya ɗauke ka akan ainihin addini da sunan addini, kuma ya canza maka addini baka sani ba. Shi yasa karatun addini wajibi ne ga kowane musulmi in kana so ka tsira, ba kawai don ka karantar ba, don ka ba wa addinin naka kariya. Amma za ka yi mamaki, annabin Allah ne da kansa yake cewa Allah tawaffani me musliman. Roƙon Allah yake bayan ya yi ta'arrufi da ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mar, ya jinjina wa Allah tabaraka wa ta'ala, ya tabbatar Allah shi ke iya yi, shi ke iya hanawa, ya kuma tabbatar wa Allah Allah ne waliyinsa. Ya ce Allah ina roƙonka wani abu, ya Allah ka kashe ni ina musulmi. Idan annabin Allah yana roƙon Allah ya kashe shi yana musulmi, ya kuma ni da kai wanda mun shiga wani zamani ba mu ma san ma me ake ciki ba, ba abin da ma muka gane, mun kasa gane komai. Duk abin da kake tunanin ka gane sai daga baka fahimci ashe baka gane ba. Ya ce tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqini bi salihin, ka sada ni da mutane masu nagarta, mutanen kirki, shine annabawa yan uwansa, su muke kira rafiqil a'la. Su ne wanda manzon Allah sama kafin ya bar duniya ya ɗaga hannu so uku yana faɗa da cewa fir rafiqil a'la, cikin waɗannan abokai na tafiya maɗaukaka su ne siddiƙina, shuhada, nabiyina, salihina, waɗannan mutane masu nagarta waɗanda za su shiga gidan aljanna, kuma aljannan can ƙoƙuwarta manzon Allah ya ce Allah ina cikinsa Allah. To shi ma Annabi Yusuf alaihi salatu yake cewa shi ma ka sada ni da irin waɗannan mutanen masu nagartar Allah. Addu'ar annabin Allah ce. Yanzu kun ga duk wannan bayan an samu mulki. Fati yayi? Ba fati yayi ba. Karuwai aka tara aka je aka riƙa biya musu aikin hajji su je, ana biya musu umara, karuwai, domin ka gaya wa Allah ka gode. Tunda kana so ka gaya Allah ka gode, sai ka tara 'yan daudu sai ka tura su aikin hajji da umara. Shine ka gaya wa Allah ne ka gode. Ka gaya Allah ka gode, sai Allah ya baka wani abin ni'ima, sai ka tara 'yan iska, sai a yi rawa, a ci mutuncin addini, kana binnan a tashi a yi raga-raga da addinin musulunci a gurin, wani lokacin a shagiya a yi fata-fata, wai kana godiya ka samu ni'imar da Allah ne ya baka ita. Amma mutumin nan abu guda ɗaya ne ya aikata. Ya yi ta'arrufi da ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala, tunda annabin Allah ne, Ya roki Allah tabaraka wa ta'ala kashe shi a musulmi ya kuma sada da mutanen kirki. Allah yake cewa zalika min anba'il gaibi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Allah yake cewa zalika min anba'il gaibi, wannan yana daga cikin labari na gaibi. Wannan labarin da muke baka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an dawo magana ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya faru ɗin nan da Annabi Yusufu tun farko har zuwa wannan ƙarshen, Allah ce zalika min anba'il gaibi, wannan yana cikin labari wanda yake ɓoyayyen labari, ba ku san shi ba, labari ne na gaibi, babu wanda ya san shi, mu ne muke fito maka da shi yanzu. Mutanen Makka ba su san labarin nan ba, kai ma sallallahu alaihi wasallam da ban faɗa maka ba ka san shi ba. Allah ce zalika min anba'il gaibi, wannan labari ne boyayyen labari baka san shi ba, nuhihi ilaika, da muke maka wahayinsa. Wannan sura da kake kallo su kutu da guda, wahayi muka yi maka ita, labarin baka sani ba, bari ka ji inda gaibin yake. Wa ma kunta ladaihim, ai baka gurin manzon Allah, ko kana gurin? Iz ajma'u amrahum, lokacin da suka cimma matsaya na al'amarinsu, wa hum yamkuruna, su suna shirya makirci yanda za su halakawa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Kana gurin? Wannan ba shi ne kadai ba, Allah ya ce da manzon wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu bi Maryam. Ai manzo Allah baka gurin, ai lokacin da aka dinga ƙuri'a waye zai ɗauki nauyin wato yayan Maryama, kana gurin? Baka gurin, amma Allah ya sanar da kai. Allah yake ƙara gaya manzon Allah kuma a wannan gurin cewa ma kunta ladaihim, ai baka gurin, iz ajma'u amrahum, yayin da suka cimma matsaya, wa hum yamkuruna, suna shirya makircin irin bala'in da suke so su jefa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam a ciki, baka gurin. Wa ma aktharun nas.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wallahi wa ma aktharun nas bi mu'minina, bi ma'ana mafiya yawan mutane wallahi ba su yin imani, walau harasta, ko da kana da kwaɗayin abu. Kun fahimci fasarar? Ko da kana da kwaɗayin mutane su yi imani, mafiya yawan su ba za su yi imani ba. Shi yasa duk ƙoƙarinka, duk wa'azinka, duk abin da za ka yi a duniya, mafiya yawan mutane ba za su yi imani ba. Hatta labarin nan da muke baka, Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga labarin nan wahayi ne kuma labari ne na gaskiya, amma wallahi mafiya yawan mutane ba za su gamsu da labarin da kake ba su ba. Shi ne ke cewa ma aksarun nasi, wallahi mafiya yawan mutane, walau harasta, ko da kana da kwaɗayin su imani, ba su kasancewa bi mu'mini, su kasance mu'mini, ba su imani ba. Kuma ka san wani abin mamaki? Labarin nan da kake ba su ba fari ba kake nema ba. Allah ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajr.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajr, ai ba wani lada ka tambaye su ba. Don daga lokacin da ɗan adam ya zo maka da wata aƙida, ka ga yana neman kuɗi a hannunka a tattara masa, to za ka fara shakkunsa. Shi kuma manzala sallallahu alaihi ba wani abu yake nema a hannunku ba. In wahala ce yana tan tare za ku yi wahalar da shi. Bai ce ku ba shi lada saboda ya zo muku da addini ba, bai ce da ku komai ba, a'a. To don me yasa za ku guji maganarsa batun bai tambaye ku wani abu ba? Kuma Allah ma ce ya san ku, in yas'alkumuha fa yuhfikum tabakhalu, in ma an tambaye ku ruwa za ku ba ku bayar ba, wa yukhrij min adganakum, wallahi sai kaga gunagune da zai baka mamaki. Za ka nuna cewa to shi din kawai haka kawai kana zo ne kawai. To amma babu wannan. Allah ke cewa wala yas'alukum amwalakum, bai tambaye ku dukiyar ku ba, bai tambaye ku ba. Ko ma tas'aluhum alaihi min ajr, baka tambaye su wani lada akai ba. Kuma abin mamaki sun ki imani da kai, kuma sun san baka taɓa yin ƙarya ba. A wannan lokaci tarihi ya tabbatar, sun tabbatar baka taɓa ƙarya ba. Kuma abin mamaki ka tambaye su su bi addini sun ki.
Kuma ka zo masu da abin da hankali yake ɗauka, sun ƙi yadda. Babu wata maganar manzan Allah sama da ta saba wa hankali, babu. Dukkaninta ta zo daidai da hankali salimi, sai dai mutum mahaukaci ne. Allah yake cewa in huwa illa zikir. Kaga wannan wahayin da kake kallo ba komai ba ne, wani zikiri ne. Kuma zikirin Allah ce lil alamina, ga dukkanin halittu kaf wa'azi ne. Kamar yadda Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko kuma dan sai dai ka zama rahama ga dukkanin halittu. Kuma ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu aiko ka face ga dukkanin mutane, babu wanda muka ɗaukewa. Kowane ɗan adam a duniya wajibinsa ne imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ya aiko manzon Allah ne ga dukkanin halittu, kan nan ya aiko shi ga dukkanin mutane kaf. Menene yake wa dukkanin halittu? Rahama ce shi gare su. Shi domin arsalnaka illa rahmatan mai lil alamina. Mai manzon Allah yake ga mutane, ga aljanu, shi kuma annabin Allah ne kuma manzo ne zuwa gare su. Su yi riko da abin da ya ce sun tsira, su yi jifa da shi kuma sun samu matsala da tashin hankali. Allah ce ma tas'aluhum alaihi min ajr in huwa illa dhikrun lil alamin. Wallahi ba komai ba ne face zikiri da kake kallo. Shi Qur'ani zikiri ne ga halittu ga baki ɗayanta. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 105 daidai cikin suratul Yusuf. Idan kun lura kamar mun kusa ko karasa suratul Yusuf din insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fata Allah Ubangiji ba mu ikon yin haka a ranar 26 ga azumi insha Allah za mu aji tafsirin bana insha Allah, sai kuma shekara ne mai zuwa banan Allah yadda. Azumi na 20 da nawa? Da shida. Kuma in ban yi kuskure ba kowa ya san yau azumi nawa ne, da haka za ka iya kirgawa saura kwana nawa mu aji tafsirin bana insha Allah. Allah Ubangiji mu da jagoranci.
Ya ce malam, ina da aboki mai clearing na container.
Meme?
Clearing agent.
Na'am.
Na container. Ya ce yana bani farashi, ni kuma in samu mai saya. Ya ce in zan samu mai sayan nan na kan kara wani abu a sama. Ki tambaya na da shi ne, hakan ya halatta?
Haka kuka yi, in dai kun yi yarjejeniya da shi a haka ya sani, domin shi kasuwa za ka iya zama wakili na mutum. Idan ka zama wakilin mutum to ba ka tasarrufi sai wanda ya ce ka yi. Idan mutum ya sa ka kai masa aiki to za ka yi tasarrufi ne yadda ya ce ka yi, ko da riba ko ba riba ba za ka yi ƙari ba akan yadda ya faɗa. Idan kuma akwai yarjejeniya tsakaninka da shi na cewa za ka iya yin haka domin ka ci naka ribar, to wannan babu laifi a cikinta. Amma idan haka kawai shi ya aike ka ya ce kai masa aiki, ina fatan daban. Idan kuma ya kasance kai kuma ya ɗauke ka ne a matsayin ma'aikaci, aikinka ne ka yi wa'annan abubuwan, ka karɓi kuɗi a gurinsa kuma ka yi ka samu irin naka mai ribar, to shi ma shari'a ya halatta, babu laifi. Misali ya ɗauke ka ne a matsayin wanda yake kamar consulting, kai dama za ka zo ka karɓi abin ka je ka yi abin da shi ba zai iya wa mai kansa ba. Wala Allah kuɗin da ka ce ya kawo shine kai naka, kai kuma ka sanya za ka mai samar da abin daga cikin dukiyar tashi, kan nan kuma haka ci riba, kuma dama an san tsarin haka ne, wannan shi ma bai zama laifi ba. Amma idan mutum ya ce da kai je ka min kaza, babu waɗannan yarjejeniyar ko tsari, sai ka ƙara wani abu a kai kuma ka sanya a juwunka, to ka aikata laifi kuma ka ci harama. Allah ya samu gani.
Na ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce Allah kara malam lafiya da alarama.
Amin.
Ya ce malam, mutum ne aure amma ba gaya masa cewa matar tana da matsalar haila ba. Wata 2 kenan tana cikin haila har yanzu. Ya ce to malam, mutum zai iya saduwa da ita wannan yanayi?
Ba a yin haila na wata 2, kawai dai tana cikin jini na istihada. Idan mace tana jinin istihada akwai hukunce-hukuncen jinin istihada da ake da shi, ya danganta mubtada'a ce ko mu'tada ce, kan tana tamyizin dam ko kuma ba ta iya tamyizin dam. An gane tana iya bambance jininta ko ba ta iya bambance jininta, ko mubtada'a ce ko ta saba yin haila ko kuma farkon farawarta ne. Duk waɗannan su za a duba. Hukuncin na da me tsawo.
Amma idan ya tabbata cewar bari da ɗauko mana shi a hankali, amma a dunkule, saboda yanayin lokaci ba zan buɗe abin mai gaba ɗaya ba. To a dunkule, idan mace tana haila sai kuma jinin ya saɓi zarci, to kuma abu guda biyu za ta duba ko uku. Na farko, da ya saɓi zarce sai kasance yanzu kuma jinin baya tsayawa, to sai ta duba tana iya tamyizin jinin. Bi ma'ana akwai lokacin da in lokacin hailar ta ainihi ya zo sai ta ga jinin ya canza da wani tsari, ko ta hanyar launinsa, ko ta hanyar ƙanshinsa, ko kuma ta hanyar kaurin jinin. Sai ta fahimci wannan in ya zo wala Allah shi yake da kwanaki 'yan kaɗan, an gane, wancan kuma shi yake da kwanuka mai masu yawa. To sai ta kaddara wannan da yake zuwa da kwanaki mai 'yan kaɗan da wani kala daban, to shi ne mai hailata. To idan wannan jinin ya zo ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, sai dai za ta rama, kuma mijinta ba zai mai sadu da ita ba. To haka za ta yi ta yi har wannan jinin ya tafi. Idan wannan ya tafi da yake ana iya tamyizinsa, sai kuma ɗayan ya ci gaba da mai zuwa, to yanzu za ta kaddara ta shiga jininta ne na mai na istihada. To shi kuma a wannan gabar ita a matsayinta na mace za ta yi sallah, za ta yi azumi, kuma wato in dai mijin yana da yadda za a yi zai ya haƙura ya bari sai ta samu lafiya domin cuta ne kafin ya sadu da ita. In kuma ya gaba zai iya haƙuri ba, babu laifi ya sadu da ita a haka, domin ba jinin mai haila take yi ba a shari'a. To na farko kenan. Na biyu, wata macen za ka zo ka tarar ma bata ma taɓa yin haila ba, da haka lokacin da jinin ya zo kawai sai jinin ya yi mai ya yi saɓi mai zarce. To ita ma za ta iya duba waɗannan abubuwa ta gani in za a iya bambancewa. Idan ba za ta iya bambancewa ba, ya zama jinin yana zo mata mai da abu iri ɗaya ne kawai, wala Allah jinin yana zo mata ne babu canji, babu wannan kalar daban kuma wancan kalar daban, sai ta ga jinin kawai ya taho yana ta tafiya sarmada haka kawai yake. To idan macen ta zama mu'utada, ta saba yin mai haila, ta san kwanakinta kafin jinin ya yi saɓi mai zarce, sai ta ce to ta riga ta sani duk 10 ga wata zuwa 15 ga wata shine lokacin da take yin mai haila. Ina fata an fahimta. To sai ta kaddara duk 10 ga wata zuwa 15 ga wata, sai ta kaddara wannan shine lokacin mai hailarta. To in ya shigo ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, za ta rama azumi bayan wannan, kan namijinta ba zai sadu da ita ba. Idan wa'annan kwanukan suka wuce sai ta ci gaba da me yin sauran ibadu da kuma sauran abubuwa wanda ya halatta ga dukkanin mace ta aikata shi, har ma dawafi na ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala duk za ta iya yin sa a lokacin da take cikin jini na istihada, ba wai an wuce ainihin wanda aka kaddara a matsayinsa na haila. Idan kuma ta kasance ta manta kwanakinta da take haila, ta manta date ɗin da take haila, ta kuma manta kwanakinta da take yi a ciki, kan nan kuma sai ya kasance ko kuma ya kasance farko hailata ne, da ba ta mara kwanaki, kawai tana fara zubar da jinin kawai sai ya rinka zubasar. To ita kuma wannan za ta zo ta kaddara ta duba yanayin mutanen gidanta, sai ta ga to a mutanen gidanta ga kanwata wance, ga kanwata tsaiba, an gane, ga kanwata kulu, ga dala in sunan ya dace ku ya haƙuri, kuskure misali nake bayarwa, shi yasa ne amfani da su tsaiba da sauransu. To sai ga kanwata wance, ga yayarta wance, ga mamanta wance, ta fahimci gaba ɗaya jinin su kwana 6 yake yi misali, an gane. To she ta zo ta kirdaji kawai kwanaki guda nawa, 6 ko kwana 7, ya danganta gami yanayin jinin wa'yancan, sai ta kirdaje su a karan kanta kawai. Sai ta ce yanzu ta kaddara duk inda aka shiga misali 10 ga wata zuwa 17 ga wata ita haila take yi, an gane. To shi kenan wannan lokacin sai ta riƙe kanta, da an shiga 10 ga wata zuwa 17 za ta zama tana da, sai ta ɗauki hukuncin kamar tana yin mai haila ne, mijinta ba zai sadu da ita ba. Kan nan kuma Wato miji ba zai sadu da ita ba, kan nan ba za ta yi sallah ba da sauransu, ba za ta yi azumi ba sai bayan wannan lokacin ya cire ta rama. An gane? In kuma wannan kwanakin sun wuce, sai ka kaddara ita normal mace ce, ta ci gaba da yin mu'amala da mata suke yi. Ku gane, mace mai jinin istihada cuta ce da ake nema mata mai magani. Ba ana nufin wai in ta fara har abada ba ne. Za ta iya zuwa asibiti ta samu gynecologist, insha Allahu za a bata, za ɗora ta akan me magunguna da kuma tsarika wanda insha Allahu ana sa ran wannan abin ya tsaya, ta ci gaba da yadda normal yadda sauran matan me suke yi. To shi wannan mutumin bawan Allah ya yi haƙuri. An gane me nake nufi? Wannan ba wai an yaudare shi ba ne, tana daidai yin wannan domin wannan jini na istihada baya hana me saduwa, sai dai an so mutum ya kame. An gane me nake nufi? Sai ya haƙuri ya ci gaba da nema mata me magani, shi ma ya samu ladan wannan. Wato mu ɗauko muku mutane na gari da suka shuɗa ba. Khalid ibn Walid ya taɓa yin aure, ya auri mace, wato ya ɗauki lokaci matar ba ta rashin lafiya, shi ya sake ta. Aka ce me yasa ya sake ta? Ce ba ta rashin lafiya shi yasa. Shi wanda zai zo kawai aure ba lada, ya fi so ya ga tana zazzaɓi, yau rashin lafiya ɗauke ta daga wannan asibitin zuwa asibitin nan, wannan wahalar yake so ya yi ya samu lada. To mu matsalar mu shine mu muna duba janibi ɗaya ne kawai, so muke komai sai mun ji daɗin sa. Su kuma suna duba ladan me zai samu wajen wannan me aikin da yake yi. To balle kuma wannan ƙaramin abu ne, ka yi haƙuri ka riƙe matarka ka ci gaba da nema mata me magani, Allah kuma Ubangiji ya sa a yi nasara. Mu ma muna mata addu'a Allah ya bata me lafiya da sauƙi. Na.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam, mutum ne yake sallah sai ya ga wani na ƙoƙarin cutar da shi ko ya yi masa satar dukiya. Yace ya halasta ya sallame sallar ya kare dukiya?
Ai ka riga ka sallame ma. Kana da sallah kawai sai ka tadda mutum na nema ya ja maka motar ka, ka gan shi ya tsaya jikin motar ya buɗe ta, ai tuntuni ka sallame. An gane me nake nufi? Baka buƙatar a maka dogon me sharhi a nan gurin. Akwai ina ganin ku Abubakar ta ne an tada sallah sai ya ga raƙuminsa ya kubce, bin raƙumin yayi. An gane? Da haka babu laifi, ita dukiya sai ta sallah ana buƙatar nutsuwa ne ai. Domin daga lokacin da ka ana nema a maka sata kuma ka zo ka ce kana sallah, kai ba ka san ba sallah kake ba. Dan lokacin hankalinka ba a jikinka. Kaga ai sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya tafi a guje ya kamo raƙuminsa ya zo ya daure. Akwai wanda ma sai sallah ma ya daure raƙumin a jikinsa, ya daure shi da igiya, ya daure a jikinsa, kan nan ya sallah a haka. Yana ja yana riƙewa kyau saboda ya san in ya kubce ya tafi kenan. Da haka ba a ce da kai wai kar ka ba dukiyarka mai kariya ba, a'a, domin dukiya tana da matuƙar mai mahimmanci gaskiya a bata kariya. Da dukiya da rai kada a bari ta salwanta. In kana sallah ko ga rai zai salwanta, sai a samu wasu su sallame, sai su taimaka wannan mai mutumin kan nan su zo su ɗora akan sallar in za su iya, ko kuma su yi istinafin sabuwa idan yanayin da suka shiga ya sa sallar su ma sai an sake ɗin. Amma ladan da suka samu yana da yawa, ya fi akan wanda suka tsaya suka jure ɗin saboda wa'annan sun taimaka. Allah ya sa mu gane.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace shin malam, fassarar mafarki ana koyi da shi ne? Na biyu ya ce shin yawan mafarki, maimaita mafarki ya nuna cewa gaskiya ne?
To maimaita mafarki ya danganta ga buƙata da kake da ita. Akwai abin da yake tabbas a rigasa a halam ne, wala Allah kana cikin wata damuwa sai ka tarar kullum kana mafarkin abin, amma ya zama mafarkin baya ɗaukar fasara saboda damuwar ka ce. An gane me nake nufi? In talauci ya maka katutu za ka ta mafarkin kuɗi yayi. An gane? In yunwa tana damun ka kullum sai ka mafarki kana cin abinci, wannan bai nuna cewa kuma wannan mafarkin yana da me fassara ba. Ina fata an fahimta. Haka in tsoro ya ma yawa zaka tara kana ta mafarki irin wannan abubuwa wanda yake abubuwa ne da kake tare da kai. Zaka maimaita mafarki ba shi yake nuni akan mafarkin na me na gaskiya ba ne, sai idan ya cika matakai na gaskiya. Na faɗa muku magana ran nan, ana iya gane mafarkin gaskiya na farko shine dan adam ya zama zai iya kiyaye mafarkin da ya daga farko zuwa ƙarshe ba tare da ya manta da wani abu ko kwa ɗaya ba. Amma in kana cikin mafarkin ka ci kai ko me ya faru ma nan gurin ka wuce, shikenan fasara ta me ta karye tun daga nan.
Shi an cika wannan kan nan kuma sai malaman masu fassara baki sun duba sun ga ko tana ɗaukar fassara ɗin. Ina fata an fahimta. Maimaito mafarki ba shi ba ne, amma tawatsu'i kan mafarki yana nuna gaske mafarki ne. Misali, a samu mutane 100 a lokaci guda sun yi mafarki iri ɗaya. An gane, wancan yayi mutumin kirki ne, wancan yayi, wancan ya ce kai, wannan yana nuni mai alama wannan mafarkin na me na gaskiya ne. Kamar abin da ya faru ya tabbata akan Lailatul Qadari. Kaga an yi mafarki a dare guda kuma sai aka samar da me wanda aka ce to wannan daren shi ne Lailatul Qadari din, saboda an samu tawatsi na ru'ya. Da haka idan mutane da dama suka haɗu kan mafarki, yana nuni akan mafarkin na me na gaskiya ne. Wancan tambayar taka na farko ban fahimce shi ba gaskiya. Ban sani ba ko za ka ƙara karanta tambayar farkon nan, ban fahimce ta ba.
Ya ce shin fassarar mafarki koya ake yi?
Ok, to.
Kuma bai dace ba.
Ko me?
Bai dace ba.
Bai dace ba ko A'a, koyansa ake, ilimi ne ai.
Ga a koya ba.
Na faɗa muku, in dai kana da ilimin kiyasi kuma ka san Qur'ani sosai, zai taimaka muku wajen fassara mai mafarki. Ibn Qayyim al-Jawzi cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ya ba da irin waɗannan satar ansa za mu ce akan yadda ake fassara mai mafarki. Mafi akasarin fassara mafarki za ka tarar cewa kawai za ka kalli su wasu irin kiyasi ne ake yi. An gane, wasu kuma daga cikin sunayen ne ake ishtiƙaƙin wasu abubuwa. Na mana bayanin sarannan wani kwanakin baya akan nan, akan yanda waɗannan fassara mafarkin ake iya gane su. Da haka ana ilimin su, ana koyan su, kuma ana iyawa. An gane kan nan, kada ku manta da kuma baiwa. Gaskiya akwai da suke da baiwarta, kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Za ka ga shi kanshi tunƙawansa shine Allah kai kame sanar da ni wannan ilimin. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata. Kada ku manta mun ce da ku ranar 16, 20 da nawa da shida ga azumi za mu rufe tafsirin mu insha Allah. Allah Ubangiji ya kai mu. Ina ganin zai kama wace rana kenan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.